Sun manzan Allah baka a surutu a ganka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi kaza ba shi kake yi ba. Sallanka, azuminka, tarbiyanka, rayuwanka ya bambanta ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asara ce da tabewa. Matasa, Malam Shekaru, matasa su ne kashin bayan rayuwa.
Ƙwarai.
Bahaushe ya gama kare wani magana mai amfani cewa su ne manyan gobe.
Ƙwarai.
Ana nufi manyan gobe wanda suke manyanta yanzu za su tafi.
Ƙwarai.
Yaran nan gaba su ne za su riƙe akara rayuwa.
Ƙwarai.
Yayin da mutanen da za su zo su riƙe akara rayuwa sun lalace, sun zama jahilai, sun zama ba su da hankali, su ma 'yan maula, su ma masu zuba da gini, su ma masu sata al'umma, suna fasikanci, suna rawa, suna wakoki na basa, ba sai ma suke yi ba.
Ƙwarai.
Wannan za a yi manyan gobe da su?
Da wuya.
Ya zai yi ba.
Ƙwarai.
Kafin Bahaushe kare wannan magana, ishara ce wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa al'ummansa, ya ce ku aure, ku aure mata wanda kuke ƙauna su kuma suna kaunanku. Don soyayya ma'aurata guda biyu su ke ba su dama su samu sukuni haifi yara na gari. Ce ku aure wanda kuke ƙauna, wanda suke son ku, don na so ku hayafa wanda ni annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zan yi alfahari da ku yawan kwaranan tashin kiyama. Wannan tashji'u ne, kwadaita da mu ne, ina so i gaya mana cewa tashin kiyama annabawa za su zo.
Ƙwarai.
To amma al'umman da sun fi kowane al'umma yawa, al'umma manzo Allah ne a sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Kuma za a alfahari ne da mutanen kirki, Malam Shekaru, za a yi alfahari da mutane nagari, za a yi alfahari da mutanen wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ɓata gari ba.
Ba ta gari ba. In ka lura rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya tadda kasan nan, a kasan nan mamlaka Makka, duk waɗannan da suka kewaye shi aka samu wannan canjin cikin hilal shekarar 23, duk matasa ne.
Ƙwarai.
Duk matasa ne, ba wanda ya wuce 40. Shi ne lokaci ke hudud 40, wanda duk cikin lokaci za a iya cewa matasa ne. Su suka kawo canjin da ba taba kawo shi a duniya ba, kuma za a taba sami irinsa ba. Suka kawo canji wanda suka fito da a cikin al'umma, a cikin wani miki wanda ba saman zai warke ba, a cikin wani duhu wanda alama a ma babu.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kisan kai, zuba da gini, fashi, jiji da kai, shan giya, tadanci. Hilal ishkanin 25, shekara 25 aka mai da suka ci mala'iku a ban kasa.
Ƙwarai.
Matasa ne.
Ƙwarai.
Don haka ba al'umman da za su gyaru shi an biyu hanyar na ilimi da hankali sannan zama mutane.
Ƙwarai.
Al'umma ba zama al'umma ba. Shi yasa kake gan kasa Turai suna kira ilimi power, ƙarfi.
Ƙwarai.
In dai akwai ilimi a nunka, shan fika.
Ƙwarai ko.
Ai duk waɗannan rayuwan da.